Mata masu juna biyu ba sa ƙaƙƙautawa fita unguwa duk da cewar juna biyun da suke ɗauke da shi ya tsufa tukub.
Ina fita da ina da ciki komai tsufan shi.
Turƙash. To fa irin hakan wata ta haihu a kwararo.
Duk matar da bata haihu a gidanta ba, al'umma su ne mata kallon wani iri.
Wani da ake zargin ɓarawo ne bayan ya shiga hannun jami'an tsaro shi da kansa ya ce a miƙa shi hannun waɗanda ake zargin ya yi wa satar. Shin tsabar jarumta ce ko kuwa?
Ina zuwa ya tafko sara, hannuna na dama gashi, sara ha'aka.
Idan aka biyo mu cikin shirin za a ci. Can kuwa daga babbar kotun jiha ta ci gaba da sauran shari'an nan da wasu daga cikin 'yan kasuwar Sabon Gari suka shigar da tsohuwar gwamnatin Kano ƙara.
Mun samu kanmu cikin ibtila'i ne cikin waccan gwamnati.
Muna kuma tafa da fannin nan namu na ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana, amma fa idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da haka, sannan muna sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ne zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuma mu shiga cikinsa za mu fara da labarai, amma a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya sauke mai unguwar 'Yan Doya da ke yankin karamar hukumar Birni, Malam Murtala Husaini, bayan samun sa da laifuka guda biyu na kin amsa umarnin kiran sarki a lokuta da dama da kuma rashin zamansa a cikin talakawansa. Ta bakin babban ɗan majalisar sarkin Matawallen Kano, Alhaji Aliyu Daneji Ibrahim Ahmad. A nan kuma hukumar shari'a ta jihar Kano ta buƙaci a gabatar mata da wani malami da aka yi zargin yana yaɗa cewar a nan Kano akwai gidajen shehunan da ake biyan iyalansu kuɗi a shiga kaburburan su a yi addu'a don neman biyan buƙata. Hakan dai yana cikin martanin da kwamishina na biyu a hukumar shari'a, Malam Ali Dan Abba, ya yi. Ita kuwa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Center for Human Rights and Charity Development Initiative ta yi kira ga gwamnan Kano da ya ƙara bibiya don ganin an biya diyya ga iyalan mafarautan nan su sama da 15 da aka yi wa kisan gilla a garin Uromi da ke karamar hukumar Esan ta jihar Edo a watannin baya. Shugaban gudanarwar ƙungiyar a matakin ƙasa, Kwamarar Tasiu Idris Soja, shine ya bayyana hakan yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala FM Alhamis ɗin nan. Adam Abubakar Indallahi daga sashin labarai.
Sannu da ƙoƙari mai labarai. Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyin da kuka turo mana akan jigon shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda wasu daga cikin mutanen ba sa yin komai a rayuwarsu sai sun saka a shafukan sada zumunta, tare da jakadiya Maryam Awal Muhammad.
To saƙon namu na farko ya fara ne da saƙon Maryam Ibrahim Umar, inda take cewa su da wasu haka suke kuma hakan bai kamata ba. Za mu je ga saƙon Abu Abdullahi Sharaɗa, inda yake cewa ai Baba Suda jahilci ne kawai da rashin kishin iyali da kuma rashin sanin menene aure. Shi ko Haruna Abubakar Abdulkadir cewa yake wannan rashin tarbiyya ce a fili da muka ɗauko daga Turawa wanda bai dace da mu ba. Maryam Yusuf cewa take Allah Ubangiji ya shirya mana masu irin wannan ɗabi'a. Za mu je ga saƙon Aƙili Isa Daideri, inda ya ce gaskiya ba ɗabi'a ba ce mai kyau, Allah ka shirye mu, amin. Za mu karkare ne da saƙon Maryam Ya'u Kadawa, inda take cewa wannan ai Baba Suda rashin wayewa ne yake sawa ake yaɗa sirrin gida. Muna fatan Allah Ta'ala ya shirya masu yi.
Sannu da ƙoƙari Maryama. Jigon rahotannin shirin na wannan lokaci zai duba ne kan yadda wasu daga cikin mata masu juna biyu kan ɗauki zuwa unguwa ba komai ba a wajensu, duk da cewar sun yi nauyi, amma haka za ka gansu niki-niki su nufi inda suke son zuwa, kamar gidan biki ko wata saukar karatun Alƙur'ani ko bikin yaye ɗalibai da sauransu. A wasu lokutan ma makaranta ko wajen aiki suke tafiya ba tare da tunanin abin da ka je zo ba na dangane da abin da suke ɗauke da shi a jikinsu. Tunda dai naƙuda kan iya bujuro musu a kowane irin lokaci, kasancewar ba shawara take ba idan ta tashi zuwa, domin a kowane lokaci za ta iya zuwa, kuma daga nan ne sai kaga an samu matsala, haihuwa ta zo babu makawa ko zaɓi, sai dai a yi ta inda ta samu. Allah sarki mata iyayenmu. Duk da dai wasu na ganin cewar akwai sakaci, a hannu guda kuma wasu na ganin a'a, suna dogaro ne da batun nan na EDD, wato samun lokacin da ake hasashen za a yi haihuwar. Don haka duk inda suke da damar tafiya sai kawai su tafi abinsu ba tare da hangen me kaje zo ba. Hakan dai zaka gansu mashar mashar suna tafiya kamar a yi kamar ba a yi ba. Abin tausayi, Abin takaici, wani lokacin ma abin ban haushi. Da yake an ce waƙa a bakin mai ta tafi daɗi, Suda ya nemi waɗanda irin hakan ta taɓa faruwa a kansu da su yi bayani da bakinsu, don jin shin rashin sanin cewa za a iya samun matsala ne ko a'a tsabar dogaro da wancan EDD ne. Jakadiya Maryam Awal Muhammad ita ce wacce ta zanta da su.
Lokacin nima da ina da juna biyu, na taɓa cewa bari in je gidan wata ƙawata, bai wuce a ce training ba. Ai kuwa ina zuwa gidan naƙuda ta kama ni. Ban haihu ma a ranar ba sai washe gari. To daga nan gaskiya in dai juna biyu na ya tsufa bana sake fita. Dan a lokacin da Allah ya kawo gajeriyar naƙuda da zan iya haihuwa a gidanta.
Ta inda ba yanayi ya kama kamar irin ka tashi dai baka jin daɗin jiki haka, shine kaɗai abin da yake hana ni fita. In fita ta kama za ka fita.
Ba kya jin tsoron naƙuda haka ta kama ki anya ko kuma inda kika fitan kika je?
Gaskiya bana wannan tunanin.
Idan zan je gurin aiki, saboda gurin aiki shi dole ne. Za ka je ka sauke haƙƙin Ubangiji.
Na taɓa samun irin wannan matsalar, na fita haka siyan kayan miya guri ba mai nisa ba. Allah ya taimaka da makociyata na tafi, wallahi kamun ta zo ta ɗaukan min kaya Allah ya sa na shiga gidan likita. Kamun nan da minti 15 na haihu. Shi yasa kawai na yanke shawara idan ciki na duk inda ya tsufa na zo gab da haihuwa ba zan amfani da EDD ba, kawai zan amfani in nemi guri in killace kaina a gida saboda gudun faruwar haka a gaba.
Ina fita da ina da ciki komai tsufan shi. Na fita a haihuwa ta biyu, to bayan na fita aka yi wani irin ruwan sama, gaskiya da ƙyar na ka gida don washe gari da safe ma na haihu. Sai dan ba a ma san na fita ba.
To ko ya al'umma gari ke kallon matan da ke aikata hakan? Jakadiya Rukayya Aliyu Bello ta jiyo mana ta ɓangaren su.
Bai kamata ba, saboda ta iya yiwuwa ki je ki fara nakuda akan titi, saboda ban san suwa za su zo kanta ba, ban san suwa za su zo taimakon ta ba, kuma wannan taimakon ma ni a gani na ya haramta, tunda ai mata aure ce.
Gaskiya ra'ayina ba zan bar ta fita ba.
Gaskiya abin da suke fa bai kamata ba. Ya za a ce mace sai cikin ta ya isa wajen haihuwa ta fita cire exercise ta fita? Kuma fa a garin haka za ki ga mata sun haihu a titi. Kuma in suka haihu a rasa yacce za a yi da uwar bare jaririya. Wasu ma fa ba sa tashi fitowa sai sun fara jin ciwo. Wai sai su ce wai idan ba su fita ba sun tafi yawon nan ba, wai haihuwa za ta yi musu wahala.
Za ka ga wasu ƙafafuwan sun kukumbura, idan suna fita exercise zai musu amfani wajen sassace ƙafafuwan nasu.
Ba kuma tare da ƙasa a guya ba muka nufi wasu daga cikin magidanta da tambayar shin ko ma sun san matan nasu na aikata hakan bayan juna biyun nasu ya tsufa tukub, haihuwa yau ko gobe, amma su dinga sakarabtu a cikin gari. Jakada Adam Abubakar Inda Layi shine wanda ya mika musu wannan tambayar, ga kuma amsar da suka bashi.
Tana fita amma ba sosai ba gaskiya.
Ka san ana fita?
Eh, wani lokacin za su gaya maka za su ɗan je guri kaza.
Ba za ka iya hana ba saboda gudun kar ma a samu haihuwa a hanya?
Eh, idan dai gaskiya ciki ya riga ya nisa, kamar ana tunanin yau ko gobe, saboda komai zai iya faruwa.
Ka ga mace kawai juna biyunta ya yi girma, ka ga ta fita hanya. Wallahi akwai mata da na gani sai mata ne suka sa leda suka rufe ta haihuwa kan titi. Wannan na gani ganin ido na. In dai da sani na ne, dan mata na sa da juna biyu, duk inda na ga ya kai wata 7 da wani abu, gaskiya na kan yi ƙoƙari duk yanda za a yi kasa je unguwa. Sai dai in a yi min ƙarya za a je makota a yi nisa. Wannan ana samun wannan matsala.
Za ka gaya mace ga abin da kake so, ta nuna maka ita ba za ta iya ba, ba za ta ji ba. Ana wani abu yana tasowa kuma ka ji ana ta ana baka haƙuri. Don haka ni a ra'ayina, ni gaskiya ban yarda da wannan tsarin ba. Kuma ni gaskiya ni matata ba na yarda ta fita a wannan lokacin. In dai ya riga ya kai wannan abu nan yayi irin wannan, gaskiya ba na yarda.
Dr. Magaji Ahmad Gaya na kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan jihar Kano, shahararren masanin al'adar Bahaushe ne, ya kuma yi wa Suda ƙarin bayani yadda ya kamata a ce masu juna biyun suna yi al'adance.
A gargajiyance a can baya idan ta ɗauki ciki ya fara girma har take zama a gida ba ta zuwa ko ina saboda akwai kunya, akwai kawaici da makamantansu. To amma a wannan zamani kuma sai kasancewar abin ba haka yake ba, domin akwai tasirin zamani ya ja hankalin mutane da dama, ta kasancewar ma ba ta jin kunya ta je gaban surukai, ta je gaban abokan miji, ta je waye ko ina ma babu ruwanta. A bisa al'ada duk matar da bata haihu a gidanta ba, al'umma su ne mata kallon wani iri, tamkar kamar ta saba, tamkar kamar ta zama rariya. Saboda haka ai babban takaici ne, babban kunya ne ma a al'adar Bahaushe ki ma haihu a kwararo, ko kuma ki haihu a titi, ko kuma ki haihu a gidan wani.
To wannan dai shine jigon rahotannin namu na wannan lokaci wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, kuma Jakada Ahmad Gazali Yakubu ya yi tattaki zuwa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da ya tsakuro.
Za mu fara da ra'ayin Yasira.
Sani take cewa tsabar gantali ne, kuma kafa bata saba zama gu ɗaya ba. Daga nan sai ta buga baƙin gilashi abinta samfurin ɗan birni. Imran Musa Jahun ya ce ya kamata idan mace ta san cikinta ya isa haihuwa ana rage yawo da ba shi da amfani. Aliyu Ibrahim ɗan Hassan ya ce gaskiya kan abin babu daɗi, amma yana da kyau su riƙa haƙuri domin kwana nawa ne sun ɗauka sun dawo kamar kowa. Allah ya sa masu irin wannan hali su gyara. Abaji sai inda abu ya ce hakan tana faruwa a wasu lokutan, sai aka sanar da wata ranar lokacin muna yara akwai wata mata da ta zo gidanmu kwatsam sai naƙuda ta kama ta, ba da lokaci sai kukan jariri muka jiyo. Abdullahi Walidu ciki ya ce wannan ganganci ne, ba na mantawa ni ma wata ranar shekaru da yawa wata mata sun zo gidanmu tun daga Katsina da tsohon ciki, ƙarshe dai matan nan ta haihu a gidan suna. Daga nan sai ajiyar zuciya ya ne fuska. Salikin ba Muhammad ya ce wannan abu ya zama ruwan dare, sai ka rasa ina za su je. Daga nan sai ya ɓata rai ya ce ko kuma cikin ne ke sa su yawon ne, alamar tambaya kenan. Amma dai Abdulkadir Kamal Adam cewa yake naƙuda ta samu wata mata a kasuwa, sai dai mai shagon da ta je siyayya ne da sauran mata masu siyayya suka zo suka karɓi haihuwar, mai shago ya haƙura da ciniki. Na ɗaukar ra'ayin Abdul Musa da shi ma labarinsa da Maman Yazid Nawara da Ɗayyabu Tela Ɗan Goro da Hamisu Bala Hamisu Garko da Adamu Idris Lawan da Salima Idris Ja'in, dukkaninsu labaran Experience ɗinsu suka bayar. Ina ma dai za ku yi taki zuwa shafinmu na Dala FM Kano a Facebook, haka da kan karanta labarai da suka shafi wannan al'amari. Gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza, yanzu kuma bari mu tafi ga ofisin Muhammad Umar Sharaɗa, wato dai manajan 'yan talla, domin mu karɓo talla. Don kuwa daga garin Ɗan Hassan da ke karamar hukumar Kura, wani matashi ne da ake zargin ɓarawon babur ne bayan ya shiga hannun jami'an tsaro, amma da kansa ya ce a miƙa shi wajen mutanen da ake zargin ya yi wa satar. To shin tsabar jarumta ce ko kuwa dai? To don jin koma menene, ga jakada Ma'azu Musa Ibrahim.
Matasan garin Ruku kenan yayin da suka yi wa wani ƙaramin ofishin jami'an tsaro tsinke a garin Ɗan Hassan da ke ƙaramar hukumar Kura. Tun da fari dai an addabi mutanen garin da ƙwacen babura masu ƙafa biyu, domin ko a cikin satin ma sai da aka ƙwace wa wani matashi babur baya ga ji masa raunuka da ake zargin barayin sun yi, wanda a halin yanzu yake kwance a asibiti yana karɓan magani. To ana cikin jimami ne sai labari ya iske mutanen wannan gari gashi can an kama ɓarawon mashin a garin Ɗan Hassan. Nan kuwa mutanen garin suka yi wa ofishi cikar kwari, wanda shi kansa matashin da ake zargi da ya ji wuya ta yi wuya da kanshi ya ce a fito da shi a cikin wannan cincirin dan jama'a.
Ɓarawo zafi ya dame kawai sai ce a fito da shi kawai. To da aka fito da shi shine mutane suka min wannan raja'ar.
Sai dai wannan matashi da ake zargi duk da haka ya ƙi faɗar sunan ainihin garin da yake a lokacin da matambayan garin Ɗan Hassan suke yi masa tambayoyi. Kano kawai yake furtawa, watakila dan ya ga kanance ya rena wa wayau.
Kano ina? Wace unguwa a Kano? Kano wace unguwa?
To a ƙarshe dai Suda ya zanta da ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wa ƙwacen babur a wannan yanki da kuma irin salon da suka nuna masa har suka yi masa ƙwacen.
Sai yake samun hannu dan taimaka mar da Allah. Kawai sai yake cewa da ni, to wai me zai bani? Sai nake cewa da shi hau dai mu tafi. Sai yake cewa shi a tafi sai na gaya masa lallai abin da zai bani. Ashe ni ban san matsayinsa na ɓarawon mashin bane. To mashin dina ba an kara giya uku sai a ciki ba, ina saka kuloti sai ya mutu. To ina rage giya ina ƙoƙarin tashin mashin dina, sai wasu daga ciki suka hauro wani ruwa a guje, wai har ma suna faɗin cewar wai shegu barayin shanu. Ina zuwa ya tafko sara hannuna na dama gashi sara ha'aka, shi kuma ya ganin muna kokowa da waɗannan muna wannan ba ta kashi da su, sai gungure mashin ɗin ya gaba da shi.
To da fatan dai al'umma za mu guje wa ɗaukar doka a hannu domin kar ƙilu ta jawo bau. Allah ya kyauta, amin. Mu'az Musa Ibrahim, Baba Suda.
To daga garin Ɗan Hassan ɗin, barko mu tafi garin Ramo da ke karamar hukumar Sumaila, inda su kuma suka koka tare da neman ɗaukin mahukunta, musamman gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da dukkanin masu ruwa da tsaki a yankin, kan yadda suka zargi karamar hukumar ta Sumaila da yin burus da hukuncin da wata kotu ta yi na mallaka musu wasu wuraren su na noma tun a shekarar 2020.
Ga dai jakada Nasir Khalil Abubakar da ci gaban labarin.
Al'ummar garin dai na Ramo da ke ƙaramar hukumar Sumaila sun ce bayan shekara 5 da hukuncin kotun na tabbatar musu da gonakin nasu, sai kuma suka yi zargin ƙaramar hukumar da sake karɓe gonakin nasu, al'amarin da ya matuƙar tayar musu da hankali. Ɗaya daga cikin mamallaka gonakin da ya yi magana a madadin sauran masu ƙorafin ya ce
sun tura mana hannu a cikin gona, ba inda za mu mora.
Ya kuma roƙi gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya shiga cikin lamarin duba da yadda ake so a haɗa su rigima da Fulani a yankin.
Gwamnan Kano a shiga cikin wannan al'amarin da hasa da rigima, sannan kuma a cire haƙƙinmu a bamu haƙƙinmu.
Akan wannan batu ne dai suka shigar da ƙorafinsu ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Center for Human Rights and Charity Development Initiative a nan Kano. Muka zanta da shugaban gudanarwar ƙungiyar, Kwamar Tasu Idris Idris Soja, ga ma abin da yake cewa.
Suna zargin ƙaramar hukuma da Fulani akan cewa suna neman su ƙwace musu gona. Tukar suna da haƙƙi, za mu bibiya inda ya kamata mu je mu kai su.
Akan lamarin ne muka tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar ta Sumaila, Faruk Abdul Sumaila, ta wayar salula, bai samu damar ɗaga wayar ba, kuma mun aike masa saƙon karta kwana, nan ma kuma ba mu ji daga gare shi ba, amma da zarar ya magantu za ku ji martanin ƙaramar hukumar ta Sumaila akan lamarin. Kasancewar masu ƙorafin sun kuma zargi cewar an sanya allon da ke nuni da cewa a dakatar da amfani da gonakin da ke nuni da sunan ma'aikatar gona ta jihar Kano, wato Ministry of Agriculture and Natural Resources. A don haka ne muka tuntuɓi mai sanya idanu kan burtali, wato Malam Idris Andalama na ma'aikatar, sai dai ya ce mu bashi lokaci zai bincika, amma har kawo lokacin da muke kammala haɗa wannan rahoto ba mu je daga gare shi ba, kuma mun sake kiransa a wayar salula bai samu damar ɗagawa ba. To mu a nan sai dai mu ce Allah ya kawo mafita a cikin wannan al'amari. Nasir Khalid Abubakar, Baba Suda.
Da fatan mahukuntan za su kai ɗaukin. A nan kuma za ku ji cewa a yau ne aka buɗe katafaren ɗakin taron nan na ƙasa da ƙasa wanda zai ɗauki sama da mutane 1000 da hukumar bada tallafin karatu a makarantun gaba da sakandare TETFund ta ɗauki nauyi a jami'ar Bayero Kano. Tun da fari dai an danka aikin ginin ne a hannun fitaccen ɗan kwangilan nan kuma ɗan asalin jihar Kano, Dr. Alhaji Usman Yahaya Kansila, wanda shine shugaban kamfanin nan na kwangila mai suna UYK. Shi ya sa ma ginin ya zama na gani na faɗa tamkar a ƙasashen Turai kuma mahaɗi Turi. Ga dai ƙarin bayanin da Dr. Yahaya Kansilan ya yi wa manema labarai jim kaɗan bayan buɗe wannan gini.
Aiki ne da yake ya kai matsayin da a ko'ina a duniya ya isa a kirawo shi cibiya ta taro na ƙasa da ƙasa. So muna godiya matuƙa ga ita hukumar Jami'ar Bayero da ta bamu dama mu zo mu yi irin wannan aiki, da kuma ita kanta hukumar da ta bayar da kuɗi da za a yi wannan aiki, wato Tertiary Education Trust Fund. Kuma muna bayar da tabbacin cewa duk sanda aka kuma ba da irin wannan damar, kamfaninmu na UYK Nigeria Limited a matsayinsa na kamfani na 'yan ƙasa, a shirye muke da mi abu irin wannan kuma fiye da shi.
A nasa ɓangaren, shugaban jami'ar ta Bayero, Farfesa Sagir Adamu Abbas, cewa yayi babu abin da za su yi sai godiya ga shugaban wannan kamfani na UYK, wato Dr. Alhaji Usman Yahaya Kansila.
Gini ne da aka faro shi shekara 15 da suka wuce. Allah ya taimake mu, Alhaji Usman Kansila shine contractor da ya wannan ginin, kuma kamar yadda kuka gani ya aiki mai kyau ya gama. To muna godiya ga mai girma ES, muna godiya ga shi contractor.
To Allah ya sa yawan rai aka yi wa. Can kuwa daga babbar kotun jiha mai lamba 26 da ke zamanta a Miller Road, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hanif Sunusi Yusuf, ta ci gaba da sauraron ƙarar da ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwar Abubakar Rimi, wato Sabon Gari, suka shigar gabanta bisa yadda suke zargin an tauye musu haƙƙinsu ta yadda tsohuwar gwamnatin Kano da ta gabata ta tashe su daga inda suke neman abinci sama da su 5,000. A zaman kotun na wannan rana, bayan lauyan da ke tsayawa wanda ake ƙara na ɗaya da na biyu da kuma na uku, wato kamfanin M&A Attach Construction da kuma Alhaji Musa ya soki hurumin kotun akan sauraron karar, inda kotun ta ce tana da hurumin sauraron karar, kuma kotun ta yi hukunci akan za ta saurari karar daga farko har ƙarshe. Bayan kuma fitowa da kotun, mun zanta da barista Awolu Shehu akan batun.
Kotu ta ɗaga ne don a ɗan ba da wani ƙwarya-ƙwaryar hukunci akan wasu application da muka yi filing wanda ake cewa PO, that is the notice of preliminary objections, kan cewa kotu ba ta da hurumi ta saurari wannan ƙara. Wanda ta ce ita yanzu a wannan gabar, saboda mun taso da wasu abu masu muhimmanci na cewa kori ƙara, ta ce ita tana so ta ji case ɗin ne gabaki ɗaya, saboda bai kamata a ce a wannan gabar ba ta yi saurin korarsa.
A nasa ɓangaren lauyan masu ƙara, Barista Yusuf Ali Faragai, mun so jin ta bakinsa amma abin ya sutura. Hakan ya sa muka waiwaya ga masu ƙara a gaban kotun, inda sakataren ƙungiyar na ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwar ta Abubakar Rimi, wato Sabon Gari, Sani Kabiru mai Arsenal, ya ƙarin haske akan zaman.
Mun samu kanmu cikin ibtila'i ne cikin waccan gwamnati. Muna cikin zaman mu, ga waje na masu kuɗi, ga waje na manyan mutane, ba a tashe su ba, mu sai aka zo wajen mu saboda ba mu da gata aka tashe mu.
To Allah kyauta. Su kuwa wasu matasa haɗuwa suka yi da fushin wasu fusatattun matasan a yankin Ja'en, inda suka yi musu rotse, inda aka yi zargin sun yi wa wasu masu babur ɗin a daidai sau aika-aika bayan da aka nemi taimakon masu baburan. Daga ƙarshe dai sun sha da ƙyar. Jakada Hassan Mamuda Yawu shine zai warware zare da abawarsa.
An dai yi zargin cewar matasan suna irin abun nan da ake kira da maye fake da agana wajen roƙon masu baburan adaidaita sahu da su taimaka su rage musu hanya, daga bisani kuma su yi musu wasu 'yan dabaru wajen jan su da hira. Sai dai an yi zargin cewar bayan da matasan suka yi wa wasu masu baburan adaidaita sahu irin hakan a yankin Ja'en, dubunsu ta cika cif aka kama su, har ma wasu fusatattun matasa suka sauke fushinsu a kansu. Daga bisani kuma matasan suka faɗa komar rundunar tsaron nan ta Anti-Phone Snatching da ke nan Kano. Muka zanta da guda daga cikin masu baburan a daidaita sahun wanda aka satarwa kuɗi da wayar salularsa, mai suna Abubakar Kamilu ɗan unguwar Mariri.
Lokacin da muke tafiya da su sai suka ɗaukan mu hankici, sai dai yake cewa a masa ya za a ban mu hankicin nan, sai nake cewa a wannan hankicin ai saboda ba zan iya rayuwa ba hankici ba, saboda ina saurin yin gumi kuma ga rana ga waye. To ashe da wannan hankicin suka ɗauki hankali, daga kan da zan yashe sun kwashe mun kuɗin kwabata. Ina taɓa aljihuna sai na ji babu wayata, su huɗu ne, biyu gefe da gefe, guda biyu a baya.
Mun kuma zanta da wasu daga cikin matasan da ake zargi da aika-aikar, inda suka bayyana nadamar su.
An ɗiban mai kuɗi, amma insha Allah hakan ba ta ƙara faruwa.
Ɗan sau muka tare daga Ja'en zuwa Sabon Titi, sai muka ɗaukan mai kuɗi a cikin kwabar ɗan sau.
Kasancewar rundunar tsaron nan da ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma daƙile shaye-shayen kayan maye ta Anti-Phone Snatching da ke nan Kano ce ta kama matasan. A don haka ne muka zanta da mai magana da yawunta, Ibrahim Garba Ahmad.
An karɓar wa mutum kuɗinsa, waya ma sun ce wancan ne ya tafi da ita, ya kawo kwalin waya, ya kawo rasit ɗin waya, ga abin da ya sai waya, kuma suka biya shi kuɗinsu.
Masu iya magana suka ce kula da kai ya fi ban cigiya. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
To Allah ya tsare. Yanzu kuma sai fanninmu na tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
A wannan makon fannin namu na Tabɗijan ya yi duba ne akan kalmar nan ta wasaki. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'umman don jin ko me ake nufi.
Wallahi ban sani ba.
Wasaki kuma? Wasaki me wasaki kuma?
To kawai a saki kamar abubuwa haka ko? Kamar kaji ko?
Wasaki, gaskiya wanda masani haka haka.
Ai, a wasu rere abu.
Shine wasaki?
Eh. Sakin aure kenan, wasaki ba.
Dr. Maye Isa Ahmad shine shugaban tsangayar harsuna na kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi ya yi mana ƙarin bayani.
Wasaki tana nufin guga na fata wanda a gargajiyance ake yin sa. Ana jeme fata ta akuya ko wata fata ta daban ta dabba dai a saƙa ko kuma in ce a yi guga da ita, wanda wannan gugan za a ringa ɗebo ruwa da shi yana cikuwa, wanda kusan shi ne a yau aka mai da shi na roba ko na danko irin na tayan mota ko na wani abu makamancin wannan, amma da asalinsa da fata ake irin ta dabbobi.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma ba ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To da fannin namu na taɗijan ne za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, Adam Abubakar inda layi shine ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ku, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.